Ba su da kirki akan harkar auratayya. Allah Allah nake gaya maka, rashin kirki, cin amana, yaudara da yawa. Na yadda kuma akwai rashin tarbiyyar mata, amma galiban galiban in ban sani ba kan ne magana a ce ko na yi maili akan wata janda ko wani ɓangare. Idan ka kwatanta haƙurin da mata suke yi da maza a yanzu, ya fi haƙurin da maza suke da mata. Matan da suke cikin gidaje nake nufi na aure. Haƙurin da ya kamata ta bar gidan ta haƙura da auren. Ku yi haƙuri, kada mutum ya ji zafi a ransa saboda shi larurarsa shi kaɗai. Ni kuma na san watakila wani abun da da yawa baka sani ba. Complaints fa, kafin namiji ɗaya ya maka complain akan matarsa, in Allah ya so da sai an samu mata biyar sun ma complain akan mazan su. Ya za su ta yi maka tambayar da ba yadda za ka yi da ita, sai dai ka ce ta yi haƙuri. Ubanta ya mutu, uwarta ta je ta yi aure, talaka ta aura. In ta fito ba inda za ta zauna, an riga an raba gado. Ita ma uwarta ta a makale take, yana gana mata azaba. Ta je gurin uwarta ta yi kuka, ta ce to in kin dawo nan gidan ma ba inda za ki zauna. Duk yan uwanta ba mai halin da zai iya ɗaukanta, wata ba ta da ma ɗan uwan, kuma dole ta haƙura ta zauna a gida. Da yawa fa.
Satin da ya wuce mun je da BBC, an yi hira da irin masu shaye-shaye mata.
Na'am.
Har da dealer su wadda take sayarwa dealer.
A nan garin?
Eh, a nan garin.
Allah ya sauke.
Mafi yawancin kwastomominta matan aure ne. Me yasa suke shaye-shaye? Saboda ɓacin ran da maza suke musu. In sun sha zai musu.
To kaji, to kaji, kuma kai maganar rashin tarbiyya a karam kalla. Dama an yi maganar shaye-shaye, ai yanzu Allah dai sauke shaye-shaye kan mata sun ɗauke tutar ai. An rubuta, NDLEA sun faɗa cewa a kullum rana ta Allah tsakanin Kano da Jigawa ana tsotse kwalbar ƙwaya miliyan 3 kullum ne. Wannan wanda alƙalamin su ya iya lissafa musu kenan. Codeine ne, Benylin ne, wace ce, ƙwayoyin nan gasu an ce masu kamfanoni yanzu sun yi ƙarfi. Yan majalisa kuma har yanzu ba su yi legislation ba, ba doka. Yan sanda ba su da ikon su je su hana sayar da waɗannan ƙwayoyin a kemis ko a kasuwa, saboda ba legislation, ba doka. Dokar ba ta hana ba a sayar. Mata ne kuma da aka yi bincike, matan aure. In na gaya muku wani abu, kun san cewa yanzu akwai matan aure da suke zuwa da mata, 'yan mata da suke zuwa suna karɓan maganin HIV, maganin ciwon tsida ko kanjamau, ba suna da wannan ciwon ba, suna shansa saboda magani yana gyara jiki. Yana gyara jiki. Ai yanzu duk wanda yake da ciwon HIV ya bari aka gane shi ya ga dama, in dai da nisan kwanansa, za ka gan shi tar lafiya kalau jikinsa, har wani ƙoshi-ƙoshi za ga yana yi, saboda ƙwayoyin da yake sha ƙwayoyi ne masu gina jikin ɗan adam. To wai sai aka gane wannan ɗin, saboda ta gyara jikinta, mijinta ya ganta fes fes fes, bul bul bul. Kaji bai kawo mata kaji ta ci ba, za ta je ta sha ƙwaya. To sai suke zuwa suna sha. Wannan wata tsohuwa ce, dattijuwa mace, ta ce ita ta san masu sha, take gaya mu maganin HIV su je suna karɓa suna sha, ba wai don suna da HIV ɗin ba. To magungunan da suke sha ɗin shi ma duk yana da alaƙa da wannan. Matan aure da shan ƙwaya, ‘yan mata da shan ƙwaya. Wannan wani irin labari ne mara daɗi haka. Allah ya sauke.